Assalamu alaikum jama'a, yanzu gashi mun dawo ga karatunmu. Yanzu za mu taɓa ɓangaren abin da muke kira attributes of font, watan duk wani baki da ake amfani da shi a rubutu, kamar su ta da ha da a, watan su t da h da e, duk waɗannan su ne suke haɗewa su zama kalma. To duk waɗannan baƙin da yanda in kai rubutu za ka iya canja musu yanayi, watan font, watan yanayin rubutu. Zai iya kasance ka canja mai yanayi kamar kala, ko ka canja rubutun ya kwanta ko ya miƙe ko ya wani irin dai irin style yanda kake so, ko kuma ka ƙara baƙin ya baƙi sosai rubutun, ko ya kwanta, ko a ja mai layi. Duk waɗannan su ne attribute of font. Na farko a attribute of font nan muna so mu magana akan font color, watan sawa rubutu kala. Yanzu misali a ce wannan rubutun na highlighting na nan sama, "The boy is sleeping", ina so in mai kala. To idan na zo nan za ga an rubuta font color da ko wani ɗan ɗigo a nan. Wannan arrow ɗin yana nufin cewa gida ne in shiga zan ga kaloli daban-daban. Sai in yi clicking a kai, ga kalolin daban. Kowane kala da na taɓa yanzu zaka ga rubutun yana canjawa ga wannan zuwa wannan kalan. Kaga yana so. Idan na zo kan wanda nake so, shikenan, sai in zaɓa kurin, sai in yi click. Kamar yanzu misali zan ɗauki ja, na yi clicking, ga ja nan. In ba ka san wannan kala kuma, in ka je nan an ce more colors, in kai buɗe za ga kaloli ne. Duk wanda ka taɓa za ga kalan yana nuna ma shi a nan, watan sabon kala da aka sa. Asalin kalan da yake jiki shine ja, shine current, sabo shine new. Wato yanzu duk kalan da ka sa haka zaka gan shi. Yanzu misali na son ɗauki wannan blue ɗin, shuɗin mai duhu. Ina gama zaɓa sai ce okay. Zaka ga rubutu na zo na clicking waje ya koma blue ɗin. Wannan shi ne font color. Yanzu misali a ce in yi highlighting na nan ƙasa, ina son ƙara mai, canja mai kamanni ko kamar rubutun, yadda rubutun yake nake so, yanayin rubutun. Zan zo nan, wannan shi ake cewa font, watan font style, watan rubutu yadda kake. Kana clicking wannan button din zai kama rubutu kala kala. Duk wanda ka taba a nan zaka ga rubutun ka yana canjawa. Yanzu misali a ce ɗauki wannan Monotype Corsiva, in na clicking akai, kaga rubutu na ya zama yadda yake, ya koma Monotype Corsiva. So duk irin yadda kake son rubutun ka ya kasance, in ka zo nan ka yi clicking akan wannan font din, na ɗauki Algerian, kun ga yadda ya koma. To yanzu ina son ƙara girman rubutuna. Idan na zo nan shine font size, kaga rubuta min font size a nan ƙasa. Shi ma yana da wannan ɗigo inda na clicking, duk yadda nake son rubutuna ya kasance. Ga lambobi nan, 12, 14, 16. Misali a ce lamba 17 nake so ya kasance, kuma ba 17 nan. To nan tunda an yi highlighting, daga keyboard ɗina sai danna 1 da 7, 1 da 7 kenan. Ina danna sai in ce enter. Ina danna enter zai bi 17 daidai. To kaga idan na dawo zan samu a cikin nan, kaga babu 17, amma na tafa da kaina. So haka nake so, duk yadda kake so, amma rubutu standard wanda ake typing da shi shine 12, shine daidai na rubutu. To wannan shine font color, font style da font size. To rubutun mu kuma za mu iya ƙara, kamar yanzu misalin ya highlighting wannan, ina son ƙara mai baki, ya baki sosai. In na zo nan na danna B ɗin nan, za ga ya bakin irin. In na sake danna zai mai da shi yanda yake. Haka zalika wannan I, italic kenan, in na danna zai kwantar da rubutun, in na sake danna zai koma yanda. Wannan kuma ina so in jawo rubutu na layi, kaga layin ya ja, ya ja layi ko? To shine wannan. Yanzu wannan B din yana nufin ko da ban clicking daga nan ba, zan iya zuwa kan keyboard ɗina, har in dai na zaɓa na highlight, zan danna control sai in danna B akan keyboard ɗina. Haka ina so in cire, control B in cire. Yawa, wannan italic ɗin shi ma control I. Haka zalika yanda kai wannan control U, ka gani duka. Na misali idan na ja layi ƙarƙashin sa, sai na ga layin nan ba baki nake so, ina so ba shi jan layi ko blue layi, sai in shigo wannan ɗan ɗigon da yake kusa da underline ɗin nan. Kaga da irin layin da nake so, mai biyu ne, mai ɗigo ɗigo ne, mai wannan ne, duk yanda nake so zan samu layi yanda nake so. Misali a ce wannan nake so, sai na ɗauki wannan, kaga ya bani mai kauri. Kuma in koma layin nan, ina son bashi kala, ga underline color. Kaga zan zo in ba layin kala misali. Kaga duk yanda nake so in yi da shi zan iya yi da shi. To za mu ci gaba karatunmu na gaba, za mu ga me zai faru kuma. Wassalam.